الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 22 ga watan ɗaya watan Muharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Baqara, aya ta 191. Na'am, alaikum salam. 207 aka ce daga annar rajula kenan ko ciki ina ne ko dai haka. An ce annar rajula idza harama bi hajjin aw umratin a jahiliya lam yahul bainahu wa baina sama'i shay'un. Wani abu bai shiga tsakaninsa da sama. Kaga ai dama can ko hula ba a sawa, to kuma wani abu ba zai sha makance tsakanin mutum da sama ba na rufin ɗaki ko dai wani abu. Shay'un. Fa in kana min ahlil muduni, idan mutumin na yana daga cikin wayanda suke cikin birni, naqaba fi zahri baitihi, labudda ya buɗe tsakiyar ɗakinsa ta sama, ta nan zai dinga shiga. Naqaban yadkhulu minhu, wata kafa da zai buɗe ya dinga shiga ta nan. Aw yattakhidhu sullaman, ko ya ɗauki tsani liyas'ada, don ya dinga hawa ya shiga ciki.
Wa in kana min ahli alwabari, idan mutumin tanti ne, mutanen karkara masu bukka, dakhala wa kharaja min khalfil khaba'i, sai ya shiga fita ta bayan tanti. Saboda ta gaban tantin akwai ƙofa wanda wani abu zai shiga tsakaninsa da sama. Wala ya dakhulu wala ya khruju min al-babi. To me matsalan ne? Yanzu wannan akwai wani abu a cikin wata matsala. Wa idza aradat lahu haja la yadkhulu min babil hujurati, shi ma ta ƙofa ba zai shiga ba min ajali saqfil babi, saboda abun nan din da yake na ƙofar za a ce mushi ba bin ba menene ba ne linta min ajali saqafil babi wa makhafata an yahula bainahu wa bainas sama wa yaftahu al-jidara, ya buɗe ƙofa katangan ya sare min wara'ihi, thumma yaqifu fi sahanid dari fa ya'muru bihajatihi. Aya dai ta 191. Wa qatluhum haythu thaqiftumuhum. So wayannan Qurayshawa, wa'annan maƙiya addinin musulunci, suna kuna za su yi amfani da aikin hajji su zo su yaƙe ku, su yi amfani da watanni masu alfarma su zo su taɓa ku. Aka ce ai wa qatluhum haythu saqiftumuhum, ku yaƙe su, ku kashe kuma ku kashe su kuma irin yadda suke kashe ku. Ainihin inda duk kuka saqiftumuhum, inda kuka same su. Wajiduhum shine saqiftumuhum, wa qatluhum min haythu wajadtumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su kuma daga gidajensu irin yadda suke fitar da ku gidajensu. Ai Makkata wa kada fa'ala bihim zalika amul fatahi. Amma su ainihin shekarar da aka shiga Makka, irin yadda suka fitar da manzon Allah suna murna, to su ma an masu haka. Akwai hashiya daɗin bayani, kama fa'ala bi Abdullahi ibn Khatal. Ai an kashe sahabbai da yawa, maza da mata. Wa kana qad aslama kadhiban, ya musulunta ta ƙarya. Falamma ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li jam'i zakati, lokacin da annabi ya tura shi don tattara zakka, shi kai cin amana sai an daɗe ana yi. Kaga annabi ma an masa haka bai san gaibi ba. Ta kuwa kai ma min babi aula a baka amana wasu su ci. Tunda aka yi ƙoƙarin za a ci amanan manzon Allah, to kai ma ka tabbata kawai ana nan ana plan ko an yi baka sani ba. Wannan yaƙini ina tafiya ana tafiya baka ce a'a duk namu ne namu ne, babu yadda za a yi wani haka zai yi tsaf, sai dai ma yi ninki. Kaga dai mutumin da aka ce ba je ka tattaro zakka ka kawo, ka san yadda je ne, an aminta da shi. Ka duba har ta kaifa akwai wanda zai ce ni ma a tura ni in je in tattaro zakka, aka ce a'a, kada ka roƙi ka roƙa ba za ka iya ba. Ɗabi'arka ba irin ɗabi'a ce ta harkan kuɗi ba. Amma ana ka je ka tattaro zakka kawai ta bakin Hausan yara sai ya ware. Da gani ya ware da kuɗin nan. Da ganin alamomi to amma ba kuɗin ake magana ba. Kaga mutum ya kwashi abu, ya ɗebi abu a gaban manzon Allah. Kai. Ce kaga mu gode wa Allah ma da Allah bai kai mu zamanin ba. Akwai falala zama da manzon Allah amma akwai haɗari. Tunda duk wanda i haka take zai ridda ne. Ba ɗaga ƙafa. Haka.
Ainihin li jam'i zakati. Fa bu'itha ma'ahu rajulan, ya aka aike shi ma tare da wani mutum min al-ansar. Fa qatalahu. Ya kashe ba ansari fi tariqi. Wartadda hariban. Wa fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 1846, wa Muslim 1357, an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dakhala amal fatahi wa ala ra'sihi al-mighfar. Ya shiga wato Makka kenan, shekaran da aka yi fatahu Makka, ainihin da hula a kansa ta yaƙi, kwalkwali ake ce masa. Wannan galiba ne aka faɗi wannan don a nuna annabi fa ya shiga Makka ba da harami ba. Tunda in harami ne za a cire duk wani abu, za a shiga kai a buɗe, amma ya shiga birnin Makka nan da kayan yaƙi. Falamma naza'ahu, an nitsa kusan duk wata ƙayar baya ta bayyane, an kwantar da ita. Yani ra'asa ala ra'asihi al-mikfar. Falamma naza'ahu, ya cire, ja'a rajulun, sai ga wani daga cikin dakaru ya shigo. Fakala inna bunu Akhatal muta'alliqun bi astaril Ka'aba. Dan Akhatal yana makale a labulen Ka'aba. Ya duba, tun da kaga ai Ka'aba na da riga. Da kafin annabi shigo ya duba, ya duba, ya duba, ya rasa inda zai koyi, sai shiga ta cikin rigar. Sai ya makale, ya zama irin na kadangarin da ke jin sanyi. Zai tsaya a tsakiya, haka neme shi sama da ƙasa, ba gan shi ba. Shi ko Ibn al-Aqtal dama yana daga cikin wanda a ran nan aka ba da sunansa, duk inda aka gan shi aka shi kawai. Ba ma buƙata sai an kawo shi gaban manzon Allah. Kaga ga dubi ba ya ci amana ba. Wanda ya kashe a kashe haka a cin amana. Ai nan yasa ke cewa duk wanda ya kashe wani ta hanyar yaudara ba a karɓan tubansa a ka'idar shari'ar musulunci. Kisan gilla ba a yafe shi. Wanda aka yi wa kisan gillan ma ba zai yafe ba, ko ya yafe ma hukuma ba za ta yadda ba. Ko ya yafe, kana da iko ka yafe kisan mahaifinka ko ka yafe kisan ɗanka, amma ban na gilla. Wanda kawai labudda wanda ya kisan gilla sai an kashe shi. To saboda haka nan wannan kawai ga ridda, ridda ma ta kashe shi. Da haka nan ya san lalle mutuwa zai shi ne shiga nan ya makale. Har ya samu mutane a ɗinke kuma dai ya yi abun da zai yi. Gashi can a makale. Faƙala alaihi salatu wassalamu uqtuluhu. Ko kashe shi kawai. Ainihin ja'a rajulun huwa wa Abu Barzat al-Aslami. Wani mutum ne wanda ya zo da Abu Barza al-Aslami. Shikenan wannan kenan, kaga in suka kai ko kashe su duk inda kuka same su. Duk inda kuka same su ai kaga ne ko a Kaaba. Ko cikin Kaaba ya shiga, in aka ɗauko shi za a kashe shi. Amma asali Ka'aba hurumi ba a kashe kowa a ciki. Amma mai laifi ba ta ɓoye mai laifi. Da mutum ya ta'asa ya gudu shiga Ka'aba, a yau an halatta a damƙo shi. A je a hukunta shi da abin da za a hukunta shi da shi hatta kai kisan kai. Da aka ce me yake shi isa magana ce wa qatluhum haythu sakiftumuhum. Kaga wannan tarihi ai ya fassara aya. Eh mana a'a. To ya za a kashe shi ta cikin abu nan ko kadangare ka samu a cikin labule, ya za ka kashe shi? Ai sai ka fito da shi dole, amma ba wai za ta bi da shi wani nan take za a rafke shi.
Haka. Tunda ina cikin labule, ta yana za ka shi? Ko mutum ya shiga ƙarƙashin teburi nan, ta yana za ka same shi? Ba sai ka zaƙulo shi ba. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Misalin mutane wanda suka san darajar Ka'aba, wanda suka ke san girman hurumin, suna mamaki ya za a yi haka. A kashe mutum a Ka'aba, a kashe mutum a hurumi. Abun to amma Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi, sai kallo. Sai ce mamaki jama'a, kuna da ban mamaki. Shirka ai ta fi tsananin muni daga kisan kai. Shirka ta fi tsananin muni daga kisan kai. Ai kaga roƙo a masallaci ya fi tsananin muni daga roƙo a gida. Muna masala ɗaya ce ma. Abinda ake lura da roƙo, ka tsinka Allah. Kana nuna wa bayin Allah, Allah ya yi musu komai, amma kai bai maka ba, to ko bayin Allah ku yi min tun da Allah bai min ba. Da a yi abun a gida, da a yi abun a cikin masallaci, wanne fi muni? Tunda ta ko aka har cikin masallaci, har cikin ɗakinsa, har cikin ofishinsa, ke shigo kai masa irin wannan tijara. Kai, roƙo ya yi muni. Wato ɗan maula, ɗan maula ya yi ɓanna, iyakacin ɓanna. To amma nan sai kaga mutane an ce an hana kisan kai, an yi kisan kai, ana ta korototo, ana ta korototo, ba ku yi adalci ba kanku ba. Ai da kun yi adalci, sanya wa Allah kishiya ya fi a kashe bawan Allah, me yake da suna, a hurumi, in ma misalin bawan Allah ne, balantana ma mugu ne. Shirka da Allah ya fi girma a wurin Allah da keta Allah daga a kwatanta shi da ainihin a ce maka kashe mugu maƙiyin Allah a kanan. Ba so kallon abu, sai dai ba za ku ji maganan a jikinku ba saboda ba mu san irin tsananin haramtan hurumin ba. Labari muke karanta muke. Amma mun yadda, dukkan mun yadda hurumi na da daraja, hurumi na da kaza, amma darajarsa yadda muke zato ta haura haka. Da aka ce ku fitar da su inda ya ce wal fitinatu, shirka da kuke yi a cikin ɗakin Allah, a kira Lata ko Uzza ko a kira wani shehi ko a kira wani dodon da ake kirawa a cikin ɗakin Allah ya fi tsananin muni min alqatl daga kashe kafiri. Kashe kafiri ya fi sauƙi sauƙi. Ainihin wadda babu ma laifi tun da Allah ne ce a kashe shi. Au in ka zo ka ce al-ihramu alladhi ista'zamuhu, shi harama wanda suke girmama shi ko ainihin da aka ce can ainihin ashaddu min al-qatl ko ainihin fil harami aw al-ihrami, ai duk daraja in ka shiga harami ka shiga amana, idan ka sa harami nan ma ka shiga amana. Haramin kasa ya fi harami ba mai taɓa ka. Allazi istazamtumuhu, don haka nan shirka ya fi wannan girma. Wala taqtuluhum, su wa'annan maƙiya Allah kada ku kashe su inda al-masjidil haram, a wurin masallaci mai alfarma, kar ku taɓa su hatta yuqatilukum fihi, sai sun yaƙe ku a cikinsa. Fa in qatalukum, har suka yaƙe ku a cikin ɗakin Allah, fa qataluhum, to ku kashe su. Ko Malam Haruna za ka wakilci malam wannan ne, in ba haka ba su ba su barin ‘ya'yansu su dinga shige fice. Hakuri za ka tafi da littafin ka wurin. Tunda idza lam yakun illa al-asinnatu markabu Fama hilatul muttarru illa rukubuha. In ba haka ba, in aka zama sai a waye gari wasu 'yan tsiraru ne suke karatun ɗin, wasu kuma na harƙalla su har 'yan waje-waje ka bi su. Don ba fita suka ba gida suka tafi suna nan zazzaune, su ba abin da ya dame su, ba su da asara. Na'am. Wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum fihi faqatuluhum fihi. Wa fi qira'a bila alifin. Ainihin fil af'al thalatha aw innan qatilu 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 din babu wannan. Kadhalika al-qatlu haka wannan kashewa wal ikhraju jaza al-kafiri shine sakamakon kafirai duk kafiri haka sakamakon sa yake. Mai dai idan misalin aka ɗora maka aiki akan matan nan bala in duniya same ka wai wannan a ciki suna facen bikin su suke ce kai mata na waje ɗin nan ku ji tsoron Allah ku shigo masallaci sai masu haila kaɗai, in ku ba haka ba duk ta waje zan fito kuma dole ta tafi gida. Tunda a nan ma a gabana ma kuna hira yaya bayan ido na ina gaya muku yan waje wajen nan na fa tsaya da karatun cak. Ba maganan jin nauyi a ɗakin Allah. Tunda ɗakin Allah ya fi kowace ya fi ta ƙima. Gaskiya ne duk haila suke yi? To, wacce take ba haila take ba ta zauna a waje, ya Allah ka hukunta ta da abin da ya dace da ita. Ka ɗora mata fitinan da zai dame ta duniya da lahira. Fa inin tahu. Can ciki za ku wuce, kuma na kallon ku a nan ɗin ba daman kuma surutu. Ki wuce aka ce. Ku kuma na nan yadda kuke kusun-kusun ina jin ku, ni ma ina kallo in kika yi haka magana kika yi da wata. Ina nake? Au, kuma kun bi ne can? Ba na gama wannan ba. Fa in qataluukum faqatuluhu. Aka ce da alif babu alif. Kadhalika alqatlu wal ikhraju jazaa'ul kafirin. Kashewa a fitar wannan shine ake sakayya ga duk mai taurin kai akan dokar Allah. Ce to ai mutane maimakon za abu na ɗina duk gaba ɗaya ne a samu a yi shiru wanda yake idan ba kai shiru ba in kai ba ka so wani na so wani ji ya kawo shi. A wurin ka yar magana kaɗan babu komai, a wurin jama'a kuma fitina ce babba. Aya 192, fa'inin tahu anil kufuri wa aslamu, idan suka bar kafirci suka zo suka ba da kai, fa inna Allaha ghafurur lahu, Allah mai gafara ne gare su. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu.
Wa rahimun bihim, mai jin ƙai ne da su. Aya ta 193. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Wa'annan kafirai ku yaƙe su har ya zama babu wata sauran shirka a nan ariyar ɗakin Allah. Duka duk wata fitina, fitina a nan abin da ake nufi shirka. Wa yakunu dinu, ibada gaba ɗaya ta kasance lillahi. Ba a kiran Lata a wurin, ba a kiran Uzza, ba a kiran wani, duk wanda ake kira Allah kaɗai ake kira. An tsarkake Allah daga duk wani abokin haɗaka. Saboda haka nan lillahi al-ibada lillah wahdahu la yu'badu siwahu. Fa idin tahu an shirki, na koma baya ko a daidai nake tafiya. Fala ta'tadu alaihi. Idan mutum ya tuba daga laifi to ka auce iyaka. Ka tsaya inda aka ce ka tsaya. Idan ka tsaya to shikenan ba wanda ya sake maka magana. To ka ke dawo, ke dawo zauna nan santa na. Dawo nan santa na, ba wai fita aka ce ke ba. Taho da yaran kaf riƙo su. To zauna daga nan. Nan yayi wacce ɗin ta dawo kusa da ke a daman ki, wannan a hagun ki. Ikon Allah ko ji ba sa ji sosai. To a zauna a nitso, duk wani yaro wanda za a sa a kan cinya a sa shi, wanda za a zaunar da shi a zaunar da shi. Sai yasa ba za ki je ki ɗebo yara ke ba komai ba, sai wacce ta baki yaran ki ka taho da ita masallaci sai ita tafi ki hauka. Ɗakin Allah ne ba gidan buki ne ba. Yaron wanda za a je a dama, wani a hagu, wani a gefe nesa nesa in mai wayo ne, wanda za a lallaɓe shi a sashi akan cinya, a sashi akan cinya don kada yi mana kuka. Saboda haka na har a kai inda za a tsaya. Na'am, fa in intahu yani shirki fala wala ta'tadu alaihi. Dalla ala hadha fala udwana ay itida'an bi qatalin aw ghairihi. A tsallake iyaka kansu da kashewa ko waninsa. Illa ala zalimin, sai wanda ya zalunci ya ƙetare iyaka, wanda duk ya ƙetare haddi to fa dole za a ƙetare haddi a kansa, shine adalci. Wannan shine abin da zai ba da nitsuwa. Wa man intaha falaysa bizalimin fala udwana alaihi. Wanda aka ce yi sai yayi abun da aka sa shi, aka ga wannan babu zalunta shi. Wanda aka ce bari sai ya bari, aka ga wannan babu keta iyaka a kansa. Ga yadda za ka yi yayi, ga yadda za ka yi tayi, to me ai ba maganan yi mata faɗa, ba maganan a ce mata kaza, ba maganan a ce mata kaza. Duk da dai ga inda muke magana, amma abun yana tashi daga babbai dawo kan ƙarami, daga ɗan ƙaramin ne ya kumbura ya kai can. Wannan kenan, ai aya ma ta ƙare. Na'am.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Aya ta 194. Aka ce ash-shahrul haram, wata mai alfarma, daidai yake bi shahril haram.
Yadda suka rufe ido suka yaƙe ku a wata mai alfarma, haka kuma ku rufe ido ku yaƙe su wata da wata. Fakama qataluukum fihi, kamar yadda suka yaƙe ku cikinsa, faqatuluhum fi mithlihi. Raddun wannan raddi ne liyastizamil muslimin zalika. Kamar da na faɗe muku kishi kishin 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 ɗin abun a farko. Da gani wannan magana abun yayi wa musulmai nauyi. A kashe mugu a hurumi, ai a hurumi ba a zubar da jini. Aka ce ayya musulmai, shirka ta fi tsananin muni daga kisan kai. Wannan fa bawa ne daga bayin Allah, ya saba wa mahaliccinsa. Mai bawan ya ce a hukunta shi da wannan, aka kashe shi, ai kaga an yi daidai. Amma sanya wa Allah kishiya, a roƙi wani ba Allah ba, a ɗakin Allah ya fi muni, tsananin muni daga kashe mugu a cikin haru. Kaga daga nan abubuwa sai su warware musu. Isa maganan da idan baka halarce ta ba, idan baka santa ba cikakken sani, dole sai ka ta yi ma nauyi, dole ka ji abun ya yi ma bambara kwai. Mu na yanzu duka karanta muka yi, ba mu san wancan ba, ba mu san wannan ba. Ɗakin duk da dai muna ganin yadda ake ɗawafinsa, kai ɗakin nan ina da daraja. Yadda ake yunƙurin kowa ya ɗan taɓa, ɗakin nan na da daraja. To amma wancan kafiri ne, bai da ƙima. Bai da ƙima. Domin mumini wa annabi wata rana ana ɗawafi ya ce wa sahabbai, galibanin yana karantarwa, tunda in sahabbansa na suna bin sa haka kowa yake zaune shiru. Kila da misali sai a ce yadda kaman ka san yadda babban likita, nurses da ƙananan likitoci za ka suna bin sa. In tsayawa ya sai sun kalli abin da ya tsaya a kai, sun kalli irin tsayuwar da ya yi, sannan su yi irin wannan tsayuwar, sannan su yi abin da za a yi. Idan yi tambaya ana rige-rige a ba da amsa. Idan yana bayani kaga kowa da bakinsa da hancinsa da kunnensa da jikinsa gaba ɗaya ina jin me ake faɗa, an yi tsit. Kai jama'a, ba mu girmama Allah ba. Alƙur'ani kamata a yi wa haka. To amma ko wannan abu yana da asali, ba mu da tarbiyya ne dama, ba mu san masu girma ba. To amma ai ko ba za mu iya cewa haka ba, akwai wanda muke girmamawa a duniya. Ba ma sai sarki ba. Don yanzu aka ce maka malamin turanci ya shigo aji ko malamin lissafi, kowa zai yi tsit. Ina jin me za a yi. Tsit malam za ka gani. Amma mai Qur'ani in ya tau baja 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 malam, ba a mako kallon shi. A cikin haka za ka gana hira. To saboda kana wannan kenan abin fa kama qatalukum fihi faqatuluhu fi mithlihi raddun li isti'zam almuslimin dhalika. Wal hurumatu, dukka hurmomi, jam'u hurmatin, wa huwa ma yajibu ihtiramuhu, abunda ya wajaba a darajanta shi, kisasu haka ake kisasi wannan da wancan. Ayyakatasu bi mithliha, irin yadda suka yaƙe ku a wani wuri mai daraja, kuma ku yaƙe su a wannan wurin mai daraja. Idan tuhikat fa mani ita da alaikum, duk wanda ya tsallake iyaka kanku ya ci amana. Ku kun ɗauka watanni masu alfarma ne, kun ɗauka kuna cikin hurumi ne, kwatsam malam sai gashi aka auko muku. Kada ku ce za ku tsaya kuna kallo ana kashe ku, ku maida masu. Taimakon Allah kuma na tare da ku, tunda ba ku yi tsokana ba, su suka faɗo muku. Da haka yadda suka rufe ido suka tsallake iyaka kanku, kuma ku tsallaka. Bil qitali fil harami awil ihrami, ko kuma cikin harama. Al harami wuri ne, ihrami sifa ne, wanda ya shiga kayan aikin hajji ko umra ya yi harama, laifi ne taɓa shi.
Wanda ya shiga yankin hurumi shi ma nan an hana a taɓa wani auren ɗin. Amma in suka fara ketawa ku keta. Fatadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Ku tsallake iyaka kansa daidai yadda ya tsallako iyaka kanku. Tare da kaga na farko fa'atadu, ai kaga su wa'ancan su suka yi ta'addanci amma ko ramawa kuka yi. Itida'i na farko ramawa ne ai. Kaga su da wa'ancan itada alaikum ko to kuma fa'atadu. Tare kawai dai don dai muƙabala da juna ne, amma wannan ba a ce masa ta'addanci na farkon nan. Summiya muqabalatuhu itida'a, ka gani muqabala da wancan sai aka kira shi in tsallake iyaka, wanda babu tsallake iyaka akan shi. Muqabalatuhu itida'an li shubhiha bil muqabili bihi fi sura. Akwai naharu. Ay annal udwana, tsallake iyaka al-awwal ko zulmun, wa suka aikata shi? Kafirai. Kaga ai shi zalunci suka yi, zalunci suka yi. Wasani jaza, ramawa suka yi. Aka ko na ramawa ba a ce masa itidai. Wal jaza la yakunu zulman, fal qisasu laysa bi zulmin. Rama abun da aka yi ma ba zalunci ba ne ba. Ga ayoyi haka, wa qala ta'ala wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamakon munanawa, ai munanawa irinsa. Kada ka tsallake iyaka. Kaga an kira ta munanawa saboda rama munanawa ne. Ɗaya ne yi munanci, ɗaya ba munanci ba, ramawa yayi. Wa qala ta'ala wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Idan an muku uquba, aqabtum ainihin, ko kuma in za ku rama, mu ku yi mu'aqaba, fa aqibu, to fa ku rama bi mithli ma uqibtum bihi, kwatankwacin abun da aka yi maku. Wa qawluhu ta'ala wa laman intasara ba'da dhulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wa laman intasara, duk wanda ya rama ba'da zulmihi, bayan an cuce shi, an cuce ka karama, fa ulaika ma alaihim min sabil, fa ulaika ma min sabilin alaihim, babu wata hanyar yi musu uquba. Nan an jero su ne a haka saboda a nuna ainihin ramawa ba ƙetare iyaka ne ba, ba cewa aka ce lallai in an cuce ka karama ba. A'a, ramawa in ka rama ka yi daidai, amma kuma ba a ce maka wannan ka yi laifi in ka rama. Amma asali abin da ake so da za ka haƙura, to haƙurin ya fi. Amma kana da dama ka rama abin da aka yi maka, amma ka yi hattara kada kuma ka wuce kai zalunci. Illa iyaka. Nan za mu koma inda muka taso ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah wurin rama wannan. Kada zuciya ta kwashe ka kaje ka rama nunki. Ainihin fil intisari wa tarkil i'tidai. Wa'lamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqina. Ainihin taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala na tare da masu takawa. Bil auni wan nasari. Aya na 195. Wa anfiqu fi sabilillahi, kuma bayin Allah ku ciyar da dukiyoyinku wajen ɗaukaka kalmar Allah. Ba infaƙi ne na ciyarwa ba na abin nan, dole ne a ɗauki dukiya a bayar don a gina addinin Allah inda ake bukatan dukiya. Babu wani asusu na Allah sai wannan da yake hannun mutane. Ku ɗauki dama Allah ya baku, to kuma yadda dukiyar zuwa can. Ainihin sabilillahi ta'atahu. Ai aljihadu wa gairihi. Jihadi, yin aiki tukuru wajen taimakon addinin nan na Allah. Yau taimakon addinin Allah ina da yawa, kullum ana maganar taimakon addini, Ba fa sai ka ɗauki sanda ka je ka yi faɗa ba. Na'am, faɗa da sanda na ciki. To amma sai ta kama ne ake faɗa da sanda, ba koyaushe ake faɗa ba. Yanzu kaga misali wajen aikin taimakon addinin Allah, ba don akwai masu sharan masallacin nan ba da bai zaunu ba. Ko? Duk inda aka yi wata ba a share masallacin nan ba, sharar ta haƙiƙa a sa injin ya tsotse dattin da ke ciki, idan aka yi wata ba a yi ba, ba zai zaunu ba. Wanda mu koma waje ya fi daɗi. Wurin sai ya fi sanyi, ƙanshi ƙanshi. Sai ya fi daɗin zama ma, ko aka kalla a ƙasa ka zauna ya fi daɗi. To kun ga kenan dole a ba da dukiya. Dole a ba da jiki. Wanda iya shara ga inji. Wanda bai iya shara ba sa kuɗi. Maganar da nake faɗi, ku duba fa, akwai yanzu tsintsiyar shara. Ina ga yanzu ta kai 100,000 ko? Wancan 200,000 ne wanda muke ta maganar na mamulu. 180. Ka ce 200 kawai. Gwanjo ce tsintsiyar fa. An sayo ta 200. 200,000, ba 200 irin na yaran suna lissafi su ce maka ka 250. Ah, wai 200,000 ne da hamsin. Da 50,000. Zan ce 250. 200, 200,000. Yanzu naira 20 20 zai sai wannan injin. In ma zai saya ko za a daɗe. Ga injin nan da Allah sa kai ya kamata kai maka zo ka karanta rahoto. Wannan inji dole ne zama wuri guda ɗaya. Domin dole ne loudspeakoki wanda ya san ciki da bai ɗinsu ya kamata zai ba da rahoto. Domin shi yana ma da wani abu gaskiya na daban a galabiya cewa ake cewa amanan kayan masallaci in dai loudspeaker ce na kan shi. Ya sha a sace waya ya sayo ya biya. Ya sha haka. To amma kaga irin wannan in za ba a faɗi ba san me ke gudanawa ba. To kazalika shi ma wannan kaga injin kullum zaka iske yanzu nan zaka an jima malam injin ɗin in ya zo ƙofar ɗakin na ya tsaya ya shiru, salamu alaikum. Ya shigo ya tsaya ya shiru, ce me ke faruwa? Ka faɗa mai da Allah kana ci mai lokaci. Ya ce to malam injin nan dai ce ya mutu kenan, ce ya mutu. Ce to ba komai, nawa ne kuɗin gyara? A ce kaza, sai ga kuɗin masallaci a ɗiba a bashi. Yau a sai ina jin injina an sai inji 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 yana mutuwa, fara san injin nan ai ya kusa 10, 20. A nan a cikin masallaci wani bai ma san me amfanin injin nan ba. In yi shigo ana share wasa ake, shara ake, yana da fa'ida, bai da fa'ida, ni ma ko zan iya sa taimako na a ciki, me wannan aikin kuɗin ne ike da su, ike zuwa ina sayowa, ina sharewa, a'a menene ake, menene ake, akwai wanda ko a jikinsa bai ma san abin da ake ba. Wannan shi ake ce masa ɗan Allah mubalatu. Don nan ba a cikin musulmi yake ba. Duk wanda harkan musulunci baya gabansa to bai daga cikin mutanen Annabi Muhammadu. Duk wanda lamarin musulmai ba wai lamarin musulmai ka ci abinci ko baka ci abinci ba. Kana iya ka je kai kashi da kanka ko sai an sa roba an kwashe ma kashin a ciki. Addinin kai kana da mai maka, amma addini ba mai sai dai bayin Allah. Yan uwanka za su taro kuɗi su kawo. Wani zai ganka ya tausayi ya ji tsoro ce wani haka ka zama kai dole kun taimaka. Wannan yayi kaza, amma masallaci ba ruwan kowa da shi. To duk wanda ya zama lamarin musulunci bai dame shi ba, baya daga cikin al'umman Annabi Muhammadu. Sai dai mushkilan Allah ya sa ku gane magana. Wani zai ce a'a mun gane tuni malam, kai ka gane akwai yan uwanka barkatai, wallahi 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 nake gama masa ba abin da ya dame su da wannan. Ko wuri ya zo yanzu ba idan su ne ba, in ya je ya duba baya ya ga kashi sai ya je wani yi daga nan ya fice abunsa. Bayan nawa yi ba na Allah ne ba, wa zai zo ya wanke? Bayan Allah ne za su zo su wanke. Ko tafiya kake ga ruwa a drum a cike, Amma sai mutum ya yi ba haya. A galabiya an kaga an ja ƙofa an rufe, kai ƙwamƙwam ba kowa a ciki, ba haya ya yi rufe. Maimakon ya ɗebo ruwa ya zuba ya wuce kawai. Kaga wannan akwai abin da ya dame shi da musulunci? Sai dai nan da za a yi abun nan, za a yi ɗan uzuri yan Allah mu ba mu sa akwai mutanen karkara ko kuma kai mutanen mutumin karkara ma bai yin wannan. Malam, sai dai dabbar cikin mu, dabbobin da suke ciki wanda dukka tunaninsu na barbara ne, in ji Aliyu Na Mangi. Ba su da tunanin addinin musulunci, tunaninsu na barbara ne, ba su da tunanin akwai wasu bayin Allah da suka cancanta kaza, tunaninsu na kawai ci ne da sha ai jima'i. In ba a da lafiya a nemi magani a sha. Kaga yana murna, yana walwala, yana sanar da ko ɗaurin aurensa. Sai ki ce wani taimako yayi wa wani, in kai aure ba harkan ka ne ba. Amma wannan ya shafi addini nan ba mai yinsa, ba wani mai yinsa sai wanda ya sa kansa. Duk wanda ya sa kansa aikinsa ne. To ya kamata ko da baka samu daman yi ba ya zama kana da tunaninsa. Kai wayya ake ko ana samar da kuɗin sharan nan? So kake sai an fito an ce ga bokiti kowa ya taimaka? In Allah ya yarda, Allah ba zai bari a yi a addininsa haka. Wani ya riƙe ya ɗauke kai, wani ko ya ɗebo dukiyarsa ya sa. Muna kallon irin wa'annan wazar wanda kuma ko tunaninsu ba ma yi. Na ga an yi sau biyu ko uku a yi aiki a gama bai sani ba. Ya zo ya duba ya ce, a a a tayil ake sawa a nan masallaci. To ai ni ban da labari. To yanzu abin da za a yi, na sai aiki. Sumunti da aka sa, leburorin da suka yi aiki, a yi min lissafinsa in bayar. Sannan in na bayar, Allah ba shi a ajiye kuɗin, in irin wannan ta sake tasowa a sa a ciki. Kaga wannan shi ne na Allah sosai. To dai gwargwado Allah ya san zuciyarsa. Amma mu dai a sarari sai mu ce eh, lalle wannan abokin tafiya ne a harkan addini. Wancan ya zo ya duba, kullum ina kallon wurin abun na damun shi. Sai duba ga an sai waya an zagaye masallacin da shi, ya shiga ta nan ya zagaya ya kalla da ya ce kai, amma fa na ga an yi tanadin security. Amma dai wannan abu ya yi kyau. Amma ina roƙo a sayar min da aiki. A masallacin na sun za a yi aiki a sai. Saboda haka na ce to a yi masa lissafi da wayar, da wanda ya sa wayan, da abun da aka kwaba aka makala, da wannan ɗan ƙarfe mai riƙe ta gaba ɗaya, a lissafto min shi, na saya yanzu nawa ne. Ga kuɗin kusa su a masallaci ku yi wani aikin da su. To kaga wannan ai mai hankali ne. Al'amarin addini na damunsa gaba ɗaya, khasa na wannan masallaci. Yana damunsa. Wannan dole za a ce mutum ne a cikin mutane. Amma wancan wanda ɗan Allah mubalatu, a Ibn al-Qayyim na ce mutane ne ko ba mutane ne ba. Kawai irin wa'incan sai dai kawai su cika gari, kaga gidajen haya sun yi wahala saboda su. Yamma ma ba amfani. Su sa kaya yayi tsada, tun da an kawo kaya sosai su cinye. Bayan Allah ba za su wannan dai sai dai ka ce musu yadda ka son jazama. Ita ba ta da amfani, amma in ta tsiro za ta halaka masara. Masara ake amfani da ita, amma in an zuba wa masara abinci jazama sai ta cinye, masara ta tsumbure. To irin wa'annan mutane kenan ba su da amfani illa yi jawa mutane asara. Al'umman annabi na cutuwa da su. Gidajensu ma cutuwa ake da su. Don za ka ga akwai wanda a gidan shi ma bai da amfani. Gidansu a gidan iyayensa ba su da amfani. To ai ba kila ban bata ba, in an ce ma ko a gidansu din ba su da amfani. Don akwai mutumin da matar ke ciyar da shi. Ko?
Akwai irin su. Matar ke ce da ita za ta je ta yi buga-buga, ta barato ana ta barato ana, shi yana kwance, in an jima sai dai yi wanka ya sa kaya ya tafi wurin hira. To Allah da ya saka da Allah, ki ƙoƙarin yadda zaki. Ba kaza ba kaza gidan ki dabara. Ki san irin duk dabaran da zaki, ni zan fita. Ko Allah zai ba da sa'a. Kuma je gidan hira zai wuce. To akwai irin su barkatai. Amma dai wanda muke magana a kai, wanda Annabi Muhammad yake magana, mutumin da harkar addini ba ta dame shi ba, harkar musulmai ba ta gaban shi, ya baya daga cikin al'umman Annabi Muhammad. In ka zo kai sallah, kanka kai wa sallah. Wa kai wa sallah? Kanka kai wa. Tunda yanzu ko aiki za a kai ba za a karu da kai ba. Ba a tashi in shara ka tashi, ko da zuwa kai za ka ɗauki tsintsiya ba ka samu ba. An san ran da ba wa'annan kana nan. An san kana nan. Ko da zuwa aka yi misalin za a je aiki, ka je wajen mota ka ga ta cika nan. To kana daga cikin mutane, wata rana za a da kai. Wata rana za a da kai. Amma yanzu ka yi haƙuri, wannan jama'a ta isa. To an san wa'annan masu amfani. Allah kuma ya fi mu sanin su. Allah ya fi mu sanin su. Illa mu zahiri muke kallo. Ta amma muna gani ko a zahiri. Masu amfani, masu amfani mun ko alaman za su yi albarka, alaman za su yi amfani wa addini. Muna kallon su. Gwargwado zuciya kuma dama Allah ce ba ruwanmu da zuciya. Zahiri za mu yi amfani da shi. Duk mutumin kirki a zahiri mutumin kirki ne a wurinmu. Duk mai ƙwazo a zahiri mai ƙwazo ne. Ba wai magana ce ƙwazo ba. Ai, amara bil jihadi, Allah ya umarni da jihadi bil mali, da dukiya. Kullum na lokacin da ce to dole masallacin da kai da kalla, ka kalla, ka san dukiya ke tafiyar da shi. Allah ke tafiyar da shi ta sababin dukiya. Tunda ɗan adam ɗaya bai iya, yanzu nan muna magana akan gulub na ce, Kabiru ina gulub, don wani ne ya zo ya ƙwace gulub da yake lalle sai a bar masa. Na ce kaga ka yi abun da za ka iya yi, ran da babu shi kenan sai masallaci ya ce a'a, don in ka sayo gulub ka sa ya dinga bala'i kenan. Don me za a ce to a bar masa. Kabiru duk lokacin da aka ce babu gulub ga sunan shi, ka je ka same shi ka san shi. Ana amma ya gaji. Amma tun farko ya ɗauka wa kansa abin da ba zai iya ba, ya yi ƙoƙari. Amma al'amari na jabba ka ce komai akwai. Komai akwai. In dai taimakon addini ne ka daina yi, malam yana da dukkan komai. Wannan ka cuci kanka. Shine za ku gan shi na wala tulqu bi aydikum ila tahluk. Kaga ku ba da taimakon da za a ci gaba da aiki, ba fa ana neman yanzu ne wanda ya zo da sisi wanda ce a ba wannan taimakon ba. Ba ne wannan taimakon muke nema ba. Wannan ya ɗauko ni ga ₦5, wannan ya ɗauko ga naira ba yanzu ba, a yanzu ko ka kawo wa su ba za ka karɓa ba. In za ka ba da taimako da gaske za ka ba da. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna can ba, ba za a rubuta muku ladan ayyukanku masu kima ba sai kun ɗauki abin da kuka fi so kuka bayar da shi. Allah sarki Umaru ya ce, dukiyata da na fi so ya Rasulullahi wacce ta Khaibara. Ga ta nan na bawa Allah a hannun manzon Allah, ka sa ta inda ya kamata. Ita na fi so, ita ce nake neman ladanta. Wai wannan maganan da nake faɗi, so nake mai aiki da ita? Eh, Ƙur'anin namu ne. Wa'ancan sahabban yayyenmu ne, iyayenmu ne, menene ɗinmu ne, yadda suka yi ɗin nan shine za mu sa rai mu yi, ko baka yi yanzu ba ka sa ranka za ka yi. Ka dinga zuwa kana yaƙi da ranka al'ammaratu bisu'i. Ka ci gaba da yaƙin shaiɗan har ka samu ka bi layin iyayen ƙauyancin. Abun da suka yi shine daidai tun da sun yi aikin a gaban manzon Allah, manzon Allah ce ya yi. Kaga ya yi maki. Haka Umar yi. Abu Talha Yace baya nan ma ayan ta sauka. Ana maganan a ciyar fi sabilillahi ɗin nan, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Bai tsaya na ce na taɓa yin kaza, ai na taɓa yin kaza, ai na taɓa yin kaza. Ta ke ce menene an ce kaza, aka ce eh. Yace to ga gona ta nan Bairaha. Ka sa ta inda idace. Ba sharaɗi sa ta aure kaza, ba sharaɗi a yi mata wuri kaza, ba sharaɗi a raba wasu wade, ba sharaɗi a gata nan a hannunka, ka nemi inda ya dace ka sa ta. Yace bakhi bakhi zalika malun ra'ihun ko rabihun. Ya yi kyau, ba za a ce a'a mai yadda ita kai aka ba, balle ka ce a mayar ba ka so, sa abunka. Ɗauki dukiyar ka bayar. Ana ma so idan misali ka ɗauki dukiyar ka bayar, in abu nan ce to ka taya mu kwashewa. Misali Igala ya ba da takinsa na shekara 3. Ya dankare, ya dankare, ce kai ga wani tsohon gida na can na ɗaure shanu sun kusa shekara 2 amma na kwashe su. Ku je ku kwashe shi ku kai shi gona ko ba kwaso yanzu. Ko kai kaɗai ba za ka kwashe ba, Allah Isa ne zai kwashe amma ban da Igala. Ya yi gololo da bakin shi. Isa kamar na ce muna so ko Isa? A'a, amma dai ba za mu ba da hutu ba sai ran Alhamis. Ba ba da wani ba zai ce gobe ba karatu za mu kwashe zaki ce ba mu yadda ba. Ba wanda zai je in ka tafi kai take yanzu ba da izini na ba. Kakka bari kuma in maka du'a'in alkaba'i. Karatu ya kawo ka, ka zauna kai mana karatu yanzu. Amma Alhamis duk inda kake turan nan kam ba daga kafa. Imma ka shiga cikin masu lodawa, wa imma ka shiga cikin wanda su je su zubar a can. Za mu dawo da waccan hanyar, illa ba mu samu tsayayye ne ba, ba mu da tsayayyu wanda za su iya jagoranta. Ga mazaje, amma mazaje ne ainihin ba mazakuta, to mazaje ne masu mazakuta, amma ba mazaje ne na ma'ana ba. In na bi mota na tafi gona, sai a tadda ba kowa auren, sai irin kamar su Aisha. Allahu akbar, Allahu akbar, ce alo da alo da hawa daga inda ya loda buhu ɗaya hau kai. To ba abin da ya rage, abin da zai biyo baya sai kuma tari. Sai jifan wancan, sai wane ne wannan faɗa, duk manyan kowa ya tafi. Idan na zauna a wurin lodi, mu yi lodi yaushe za a ce ai mota ba ta minti 30 ko tirela ce an cika ta. Har da za a zauna ana neman wasu masu lodi. Yanzu nan inda za a je mana tirela sai mun gama karatu mun yi tasbihi a nitse mu je mu diran masa. Minti 30 yayi yawa mun cika tirela. Inda akwai da takin mujahaz. In ko mu za mu haƙa mu kwashe to a ba mu awa ɗaya. Da duk za a yi. To in na tafi kai gona, wannan su zauna su watsa su tafi gida. In ban je gona ba su zuba takin inda suke so. In an zuba takin kaga inda suka zuba shi, idan da kana da imani sai kai kuka da hawaye. Yanzu aikin Allah za a yi wa haka? Yanzu masu wannan aikin suna sa ran biyan su za a yanzu su ma suna so da gaske za a biya su. Kana son aiki, an ce in kai aiki kai mai kyau, amma kuwa ka je ka tar da shi barkatai. Su wane ne muka kwana gona an yi fata-fata da masara na ɗauko ku da safe. Da kai ciki? Na ce muku to, da Idris a ciki mako? Haka aka yi ana ɓaran masaran, rabi na cikin yayi, rabi an ɓare, rabi kaza gashi na an sa ta a juji kuma wai za a tafi yanzu ja ɓallo masara. Yanzu wannan gaba da an yi asaran ta kenan. Sai nake ce muku yanzu waɗanda suka yi aikin nan suna sa ran za a biya su. Ni dai da ni ne zan biya aiki ku kai min, ba zan biya ku ba. Sai dai duk rikicin da za mu yi, amma ba zan biya ku ba. Kuna sa ran yanzu Allah zai biya wannan aiki. Sannan muka tube, muka fara cire yayin daban ɗaiɗai a zuba shi gefe.
Masu masaran da aka ɓare aka kawo buhuna aka dinga ɗibanta ana sawa ciki har sai da muka gama wannan kafin mu je mu karyo masarar. Inda za a zuba ido yanzu ba na nan haka za a ɗebo wata a zuba a kai ƙarshen ta a tarkata yayin a ajiye shi na a tafi. Yo Allah, Allah ka ba mu hankali. Allah ka ba mu ilimin saninka, sanin abun nan. Aiki na bai yafi, za ka iya ɓoye min aiki amma ba ka ɓoye wa Allah. As-sami'u al-basiru bima fa'altu al-alimu bima fi sudurikum. Wannan ko kulan ko a jikina. To maza ka kashe. To ya Allah, kai ka halicci irin waɗannan mutane da irin wannan hankali. Ya Allah, kai ka ba wa sahabbai ƙwaƙwalwa mai yadda hankali akan addinin Allah. Ya Allah, ka tarfa bala mu ma wannan na kula da addinin Allah. Mu san kiman abun da muke aikatawa ba a banza ba ne ba. Namu za mu yi shi cap da cap. Amma duran da aka ce wannan na Allah ne, mutum ɗauke kansa idan ruwan shi. Da za ka wani ba ce ba aiki na ne ba. To aikin waye? Akwai wani wanda aka halitto su ga aikinsa a irin wannan lokacin? To Allah sauƙaƙe. To dole ai jihadi bil mali. Bil mali da gani can zai buƙaci kuɗi, can zai buƙaci kuɗi, da gani nan aikin kuɗi ne aka yi. Kuma kuɗin nan an san ba a ajiye suke ba, samowa ake, ƙaƙulowa ake, tattarowa ake, sayarwa ake, a tattaro a kawo. Amma kai Allah bai baka tunanin kai mutum ne ba, kai bawa ne daga bayin Allah. In ka je gobe kiyama za a yi maka tambaya me gudunmuwanka a nan. Ka san ba za a ɓoye wa Allah ba, sai tare muka yi. Ai mun je muka shashare shi isa muka yi kaza muka yi kaza, ta Allah sai ƙarya kake, baka ciki, sagada sagada kake a tsakani. Baka ƙofa, baka ciki, baka cikin masu aiki, baka da ke cikin waɗanda suka fita. Ko zaka duk ran da aka je aiki ka dinga duba bayan Allah cikin aiki. Ka ga mai aiki, ka ga wanda baya aiki, inda Allah ku dinga kulawa gaba ɗaya. Domin irin waɗannan mutane ya kamata kowa ya san su. Wani ija wani da magana. Wani ɗauko waya ya dinga buga waya, ya dinga buga waya, ya dinga buga waya. Har sai an gama. In ya raina hankalinka ma ya ce yanzu na bugawa ne, ya ce min da Allah in kana kusa, in yana kana kusa da ni in baka dala gashi ka je shi. Inda lamarin ya kai ƙarfin da sai na kwala ma wayan, amma bai kai ka yanzu na kwala ma ramawa za ka yi. To kuma kaga aikin shaɗan ya shigo ya tsaya kenan, ba zan kwala maka ba. Amma za ta kai, ai akwai wanda zan iya kwalawa. In samu naka na yi eh? Kwala masa zan yi. Akwai wayarsa da za ƙwace da shi da Abul Khair. Na rasa mai wayan a ciki. Samu naka ne mai wayan, ya ba Abul Khair. Ga shi nan zaune. Da karɓe wayan ya dinga biyo da wayan ba shi waya. Na baka? To kuma ba zan baka ba, ma san inda take ba, na abin da ya hana dai ban kwala maka ita ba. Amma na narkar da ita. Ku je ku kashe junanku. Ba zai shiga tsakari ba. Dubu ta cika amma wai har za su zo wurina, ina waya, ina waya mu. Saboda isa na ma yi haƙuri ko? Gaskiya na yi haƙuri. Da ban sa su a ɗaki ba na tafke su tukuna. Sannan na rasa yadda aka yi kamar a dawo da kisan ɗanyi. Gwa dawo da shi ne. Ina da haƙƙi. Ku yi min wannan abu kuma na hana ku wayan nan. Sai dai kuke wanda na hana ku shi kenan ka je ku kusan kusan ɗin kawai sai gashi dubu ta cika. Allah ya sa na kama waya suka zo suna ba da haƙuri wayan ba su. Haba. In ita kaɗai ce waya a duniya ko kun rasa ta.
Don haka nan wannan wa anfiqu. Amma me yake da suna? Wa anfiqu fi sabilillahi ta'atuhu ay al-jihad wa ghairihi. Ay amara umira bil jihad bil ma'al. An ba da umarni ai jihadi da dukiya ba'da al-amri bihi bin nafsi. Akwai naharu. Kama fi qawlihi ta'ala infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma da ba ku sani ba, ba ku yayi. In wajen aikin Allah ba maganan fa shekaru, ba maganan kuɗi, ba maganan mulki. Kana ina manzon Allah ya tashi shugaban halittu gaba ɗaya. Kila har da wanda ba ‘yan adam ba shi ne shugabansu, amma ‘yan adam tabbar shi ne shugaba. Ya ɗauki kaya ya yi aiki, kai a yau kana ga kana da wata darajar da ba za ka ɗauki kaya ba. Kana da ɗalibai, sannu malam mai ɗalibai, a sa yara. Yanzu in an zo shiga aljanna za ka ce yara ku shiga aljanna? Ce za a ce a'a, ku bari mana manya su wuce. Na mai yara ko su ba dai ba za a yi wani ba za a haɗa wannan faɗan ba. Illa ya kace manya ko gane ba haka ake ba. Abinda kuke ba musulunci ne ba, kunda ku zo aiki yaran su hana. Abinda za ka ɗauki buhu 10 ka ƙare da biyu da kyar, to shi ne ka ci nasara. Amma ba za ka zo ba in za a ɗauki buhu ka dafa. In za ka ɗauki, kana ganin su a cikin mota masu shiga motar nan, sai ya shiga cikin mota, an zo kansa sai hau can sama, sai ya tsaya daga sama ya dinga dafawa. Mun riga mun gan su, za ku samu irin su da dama in suka shiga cikin mota na yana sako da su. Wane sako, wane sako, wane sako. Haka zai zauna. In abin ya gagare hau kan can wannan ƙarfin nan, in aka ɗauko buhu ya shafa shi. In aka ɗauko wancan buhu ma ya ƙoƙari ya shafo shi, wai shi ma ya ɗauka. Ya tare wurin aikin ma tukuna. Tunda ya hana masu aikin aiki, waɗanda suke ɗaukan ya hana su, ya je ya ɗare can sama. Ustazu sakko. Tun da kaga sai a aiki, a aiki da zaka san waye namiji, wane ne da gaske yake yi, wane ne wanda bai da amfani a cikin kukai, hatta aluja na da amfani. Illa ana cewa shi dai kullum a sama yake. Sai an gama tukuna zai zo. Da haka nan in firo khifafa, ku fita kuna cikin annashuwa. Kana jin annashuwa kaman ka tashi sama, kaman motar ka sauka ka riga su zuwa. Shine khifafan wasu qalan. Haka da na yi har mai pneumonia fito. Ko da akwai hadiri da sauransu, aikin Allah ne. Ko ka je aikin Allah ko ka mutu a banza a asibiti. Kwanda pneumoniyan ka san aina ka ebo ta. Wallahi aikin take muka je ruwa yi mana duka, gashi kuma dai jikin ya zama abin da jika ajalin dai kenan. Sai ka mutu a wajen aiki. Sai dai Allah ne ya san wannan ciwon shi ya kashe ka. Hatta fi qalan kufuta da nauyi. Ina Sa'ad bin Abi Waqqas yana kwance bai da lafiya. Umar yana zaɓen komandoji, an ce ba zai je ba, aka ce to a zaɓi wani wanda jarumin da zai iya riƙon jama'a, wanda ba zai ci amana ba. In an je ya nemi yara su zauna su ci gaba da hira, ya bi abokai su ci gaba da hira, ina tsayayyen da in an ba shi zai yi aiki. Ya ce to gaskiya shi dai ya rasa waye. Kawai a bashi je riƙe aikinsa da kansa. Su Aliyu suka ce a tafau. To shi ne ke cewa da ya zazzage kwarinsa, ha ba ya ga wata kibiya. Sai ce wannan za ta yi. Sa'ad bin Abi Waqqas, kawun annabi. Duk wanda ya tsinewa sai ta kama shi take. Saboda Allah ya doka masa Allah a ainihin Allah ya karɓi du'a'insa.
Duk wani abu da ya auna shi da kibiya zai kutawo da shi ƙasa. Sai ce yana da wani zaki. Ina bacci kumburansa na cikin hannu. Al'asadu fi barasirihi. Ai kuwa ya tuno zaki ba kaman yana cikin rabi kawai yana kwance kumbansa na ciki, aka ce a tada masa da kayar baya. To sai dai lokacin zakin ba lafiya ashe. Marurai sun kwantar da shi. Da aka ce masa zo ga aikin Allah, take miƙe. Kafin haka haka ya hau dokinsa ya garo ya wuce cikinsu, ya wuce inda ake tara sojoji. Bai ce ni ban da lafiya ba, bai ce ni jiki, ya ce ikon Allah. Ya zo ya ga jikokinsa, wai sun ce su jikokinsa ne. Ai ina ga ya kala cewa wa'annan ba nawa ne ba. Ban da alaka da wa'annan ta addini. Muna da alaka ta jini, amma ba mu da alaka da su ta addini. Ya fito a haka, ya warke bai warke ba, marura na har aka tafi a ƙasa aka je inda za a yi yaƙin. A ranar da za a yi aran gama, maza za su nuna bijinta, mala yana kwance. Ya ce a kai shi filin yaƙin a sa masa ana a rumfa, a haɗa itatuwa a ɗora masa. Ya dafa, ya dafa, ya hau kai a filin yaƙin. Duk ihu in yi ihu wa runduna sai ba maruru ya fashe a jikinsa. Ya wuni wannan ihu, ya daka wa'yancan yara, a kira wane, a kira wane ne ya kawo ne faɗa. Bai da lafiya. Mu ina muke wani addini muka samu mai sauƙi, daga baya za mu je mu shiga aljanna a banza. Me waccan ayata ta farko baban barun ba ne ana hasiban nasu. Wacce ce an kabuti ne ba ko? An kabuti farkon aya hasiban nasu. To ai ne to ita ce wannan yanzu ku kuna ɗauka za mu shiga aljanna can da sahabbai suka shiga a haka. A irin wannan rayuwar da muke ciki, a wannan wayo-wayon, dubara-dubara, sata-sata, yaudara-yaudara, cin amana cin amana, a haka za mu je mu shiga aljanna. Wallahi malam ku canza. Ko mu canza tun kafin mu je lahira, ko da ba mu iya kulla wani abu ba, amma mun canza mun fara shirye-shirye. Ba can sama za mu, su ma ai daga ƙasa suka fara suka kai inda suka kai duk. To haka, da haka nan infiru khifafan wa thiqalan. An yi aiki da ayan kafin mu. Wajahidu bi amwalikum, ku yi aiki da dukiyoyinku. Wa anfusakum da rayukan, don ka ba da kuɗi ana buƙatan ka wurin aiki. Ba ka ganin su mutum ya shirya yaƙin gaba ɗaya, duk abun da ake nema ya ba da dukiyar da za a bayar, sannan kuma ya hau doki biyo layi. Ya hau doki biyo layi. Ya kai in ka ba da kuɗi kana a'a kai kana karantar da su ne. Hatta za ka iske almajiri malam in ya je aiki, kayan da yake sawa bai shirya zai yi aiki ba, ya je ne a wurin aikin a matsayin shi ne shugaban. Za ka ga mutum ya je wurin aiki da mayafi, wai shi suna hirami ake ce masa. Amma ganka bakin aiki da rawani ce ba aiki ka ba. Rawani ka bari a cikin masallaci. Je mai rawani bilayi, amma ba aiki ba. Kawai da wace mai rawanin can sako ko ka hau. Lokacin za a gankan za ka je aiki, ka je da kayan da ka shirya da gaske kake. Za ka rungumi takin igala, bakin taki, ko mai ɗimi da mai yoyo. A ɗora ba daga nan kawai ka ga kashin shanu na zuba ta fiskanka. Hudaje da buki yake. Ku gyara min ma. Buhun ya huje a tarkata wannan ya ɗaga nan a ɗaga a ɗoro maka shi kana zuwa ka daga. To kana ka je ne ake. Amma ka je da kayan ka irin mai rawanin can. Kai ne ake magana, wa za ka je ka koyo ka kallo da kai na ciki. Aminu ko? Da ka ga haka An ce ma suna aka zo yi? Ka nemi tabarma mai kyau ka zauna? Ina, ka ganka irin an tsaya nan. Bi wa anfusikum, da ganin ka aiki ka zo yi. Masha Allah. An ba ka sa kaya mai kyau ka je abun nan. Kaya baki baki mai abun nan ɗin ya shara ya shara haka, mai ita ma mai duhu duhu, ba ta gayu ba. Mai duhu duhu mai menene daga ne ce wannan ko shadda aka buɗe inda ita masallaci ne, huwa awwalu man yanzilu fiha. Ana buɗe ta aka ce za a kwashe, ce ku tsaya mu gani, ku tsaya mu gani, ku tsaya mu gani. Ashe waye zama kushi zai fara fadawa kuma ya komin bokitin dinga ɗebo mu. Shi ne mutum. Sauran wanda zai koma gefe ya rufe hancinsa, wancan ko ya rufe hancinsa ba damuwa. Don ya sa face mask ba damuwa, yana cikin kashin ya ɗebo ya ce a wuce. Ɗan go kai ma, me komin bokitinka, me komin bokitinka, kafin a jiwa kai a samu wani ce wallahi ba za ka shiga kai kaɗai ba, ni ma gafara a wurin. Wancan ma ya faɗa, wancan kafin a jima a kwashe shi gaba ke ɗaya. Da kuma zuciya ɗaya, ba don neman suna ba. To wannan kaga suna cikin wanda suka ba da anfusahum. Don ka karantar baka ba da nafsuka ba, don ka ba da kuɗi baka ba da nafsuka ba, ka shigo kuma a buga da kai. Zalikum khairul lakum. Hakan nan yafi alheri a gare ku. In kuntum ta'lamun. In kun kasance kun san gaskiya da gaske, kun fahimci addini, ce kun fahimta, ce mun fahimta, ina fa kuka fahimta? A wurin aiki ba ku fahimta ba. Kun gane karatun, mun gane karatun, ba ku gane ba, sai an tara kuɗi an ga irin ganen da kuka yi. Sai an je aiki aka ga irin wannan ganewa ta ku, amma irin wannan ganewa kai ba ganewa ba ce ba. Zuciyar ba ta gane ba, a ran bai gane ba. Daga ina na taso? Bin nafsi. Wala tulqu bi aidikum, kakku jefa kawunanku, kakku jefa rayukanku cikin halaka, ila tahaluka. Ya kenan sai dai ka ki ganewa. A yanzu riƙe kuɗi da aka akan ayyuka da za a yi, to wannan ko ku ba da dukiyar nan, kar ku jefa kawunan ku da halaka, ku ce Allah ya bani kuɗi ni ma zan taimaka. Ni ma Allah ya wadata ni. Abin da ke hannunka ba wadatan ka ba ne ba. Baka ga sahabbai sun gama buga misali ba, idan mutum ya duba aka ce a ba da kuɗi ya rasa yadda zai, sai ya ɗebo garinsa. Baka da wani abu sai gari. Sai ɗauko mudu gari je zuba je gashi. Wancan ya ba da tiriliyon, ba zai ce mai tiriliyon ya isa ba. Ni barin aje gari na nasha. Oh, sai ɗebo mudu a garinsa shi ma ya sa. Ha aka samu munafukai ce wannan neman suna yake. Wannan ba dan Allah yake ba. Mudu da me ake da mudu ga tiriliyon. Shi wannan kai ka faɗi Allah na so ikhlasi yake nan. Ba abun kunya, abin da Allah ya baka kenan. Kada ka je kana kuka har ka sato kayan wani ka zo ka zuba. Ka tabbatar da abun da za ka bayar naka ne. Akwai mutanen da in aka ba su amana irin wannan maganar ta taso sai su ɗebo dukiyar da aka ba su suna zubawa. Wannan ba ka da lada a ciki. Ba haushe ma cewa ice ba ma guje ma cewa ice kyauta da abu da abun wani. Eh, mugunta. Ɗan ziri ne kawai ke faɗin magana da Allah dai kuna ɗan taɓawa. Ba dama a baka amana ka ɗauka ka ba wani kyauta ciki. In za ka yi kyauta ka kyauta da aljihunka. Kamar misali ne a ce maka shikenan sai ɗan abokinka ya zo makaranta sai ka ce a wannan ku ƙyale shi a tsallake shi a karɓa kuɗin makaranta. Kila ka rubuta sunan haka inda ba a ƙirge. In kai ka yi kyauta da abin wani, idan ka ce ɗan abokinka ya wuce ya zauna ka karkace ka ɗebo kuɗinsa ka zuba. Shi ne ka in ku ba haka ba ka yi kyauta da abin wani. Ba ka da iko rubuta sunan wani ɗalibi a cikin makaranta ainihin babu na makarantar ba taka ce ba. To ko taka ce shawara yadda makarantar za ka miƙe ka ciro kuɗin ka biya don a samu kan kuɗin gaba ɗaya. Ko da taka ce fulotinka, gininka, menene ɗinka, Idan kana son ta yi kyau, a ƙa'idan ƙididdiga ka cire kuɗin 'ya'yan wanda duk ka baka, ciro kuɗin ka ba da. Na turo 'ya'ya 100, ga kuɗin 'ya'ya 100. Don lissafin ya miƙe, makaranta ce kana son ta ɗore. Shi kenan sai ga an yi abin nan. Abu kamar mun yi wata makaranta, shi ya turo da kowanne ne daga cikin ‘ya'yansa, kowanne yaro mai hankali na da fayil, matansa na da fayil. Haka na zaune gari ban zama na gidan wani an ba shi fayil. In kana son duk yaron da ke son karatu sai ya rubuta ce a je abin nan ɗinsa. Ai ga nan makarantar ta durƙushe. Ya yi gini, ya yi duk abin da yi. Amma rashin bin wannan ka'idan dole a gaya muku la Allah wasu Allah ya musu arziki. In ka gina makaranta ka ba wa Allah, to in ka ɗebo ɗalibai za ka sa kuɗin. Tunda yanzu ta fita hannunka, ta Allah ce, ko da kai kake gudanar da ita. Ta Allah ce, amma zan gudanar da ita nan da mutu. To saboda kana in ka to ka sa wani ɗalibi a ciki, labudda ka biya. ‘Ya'yanka ka biya. Matanka ta biya. Wacce ta tsayanta mai tsayar da ita, ko bace take? Ku ja ta ta dawo kusa da ku mana. To, ka cire kuɗin ka biya, to makarantar nan za ta miƙe da taimakon Allah. Tunda lissafi ake, makaranta ana da ɗalibai kaza, kaza kaza sun kama kaza, ashe makaranta na da kuɗi kaza. Za mu sai chalk, za mu sai maka yanzu, za mu sai allo guda kaza, an kashe wannan. Za mu gyara bencuna, an kashe kaza. Za mu gyara wani wuri, an sayo tumbin siminti, an gyara kaza, shi ma an rubuta an yi kaza. Shekara ta ƙare, a ɗauko adadin kuɗin makarantar gasu. An kashe nawa, an kashe kaza. Sai a je a duba kuɗi nawa ya rage, kaza ya rage. Kuma wani abu ba fa za ka je ka sayo kaza ka sa lissafi ba, sai an je an ga kaza ɗin ya cancanta ko ka yi hawa. Tunda akwai mutane na zaune a cikin masallacin, in an ce za a sayo wani abu, sai a ce to a bani contract ɗin. Sai a siyo kayan ainihin 30,000, a sayo shi a 100,000. Shi kuma ‘yan kan nashi ne business wai. In an kira shi da turanci ba komai, halal ne. Amma an ce masa cuta, to shi ne haram. Wai kasuwanci a kai. Kai, Allah wadarin na kai lalace. Amma ganin wancan an tura shi taro zakka a zamanin annabi ya aikata mun da ya karace, ba mamaki za ka iya aikatawa. Ka samu dogon lokaci kana yi. A ƙarshe a ɗago.
Ana maganar makaranta,
Na karanta.
kamar waɗansu marayu ne, sai 'yan kwamitin makaranta
Eh?
marayu ne, sai kwamitin makarantar da masallaci sai aka ce to su waɗannan marayu an ɗauke musu kuɗin makaranta, ba za su dinga biya ba.
Now. Eh.
To haƙƙinsu kenan su 'yan kwamitin ya kamata su ba da wannan.
Ai a lokacin na duk yan kwamitin na kore su ya kamata a canza wasu. Barayi ne kuka ɗauka yan kwamiti. Ba yan kwamiti ne ba, barayi ne. Kuma barayi ma na addinin Allah. Waye maraya? Abun da ya haɗa mu da shi maraya. Amma kayan Allah ba maganar maraya. Gaskiya in gaskiya ke su ɗebo a aljihunsu su ba da kuɗin marayu. Babu wani ɗan kwamiti da zai sa maraya. Babu wani malami da zai zo da maraya. Makaranta ce aka tsarta, in kana son taimakon maraya ka biya masa. Ko ku koma can gefe, ba a ƙarƙashin masallaci ba, ba a ƙarƙashin makarantan ba, ku koma gefe ku yi taro sisi ku haɗa. Ko ku nemi jama'an da za ku ba ku ma ku gani za a ba ku. Bayan an riga an san ko ɓarayi ne. Wayannan ɓarayi ne. Da dukiyar Allah, ko kuma a kira su ‘yan damfara, muna da sunansu a Hausa. Zamani aka ce ‘yan 419, don haka nan ya buɗa maraya don ya dumtsa. Wannan ga ɓarayi ne.
Babu dama a ce wannan marayu ne an daga musu kafa, ku biya kuɗin su tukun. In ku ba haka ba, makaranta sunanta durƙushashiya. Ciro kuɗin ka kasa ka biya musu, shikenan, masha Allah. Inda wani wanda za ka zo ka roƙo, ka je ka roƙo shi ya zo ya biya, ba zai ce ga kuɗi a biya, a ce a ga sunan ka kuɗin su, ina maraya ya samu naka maraya ne. Go shi ke nan haɗa ko ce nawa ne kuɗinsa? 50,000. Sai a rubuta masa ci gashi nan, wannan ya biya maka kaji. Shi kenan, ka gobe ba za ka dawo ba ka ce salamu alaikum, na jiya. Na jiyan ba nuna maka inda zai fito ba. Ka je ka neme shi can. In ku babu ya to fita. Ko kallo na ka sake haɗa ido da ni, kalli ƙasa ka fita. Wannan shine adalci. Makaranta za ta zauna, kamfani zai miƙe. In ku ba a yi haka ba, kamfani zai rushe.
Mamaci ya makaranta na biyan mutum kuɗi, makaranta yana biyan mutum kuɗi.
Eh? Eh.
Da mutum shi ya sani shi da ana bin shi kuɗi tabbas, mace ya mutu. Da ya mutu sai aka je da malaman makaranta da masu kuɗi da kuma mai kula da makaranta, aka je gida ya mutuwa. Sai suke nuna cewa sun yafe wa daga nan wancan mamaci.
Waye ya fi su? Wannan malaman za su biya a lahira, su ma ɓarayi ne.
Shi ne matsayin mamaci.
Wannan irin mamaci a biya masa kuɗi. Yana cikin bala'i yanzu. Sai dai an ɗauki abun, sun ɗauki nauyi, to yanzu su ake bi bashi. Principal, headmaster, inda director an ɗauko shi aka yi bai da ikon yafe ƙwandala ga wanda ya mutu. A je a ɗebo kuɗin mamacin nan a biya masa bashi, a biya makaranta bashinta. In ko ba haka ba, mamaci zai biya a lahira. Ai, zai biya a lahira. Saboda kanana magana, kar ku jefa kanku a halaka. Ku daina ba da taimako alhila. Bil imsaki anin nafaqa, ku riƙe daga ciyarwa fil jihadi, wajen aiki. Kaga ya sake kulla abu. Ana ce ciyarwa, yanzu wani ya fara gyara buhunsa. To ko akwai wata masara ce? A fi sabilillah. Ana maganar ciyarwa yanzu, ce to shikenan, inji za ka sayo na shara? Shi wannan kan koyo shaka, ko da ke har yanzu ba mu samu sabo mai kyau daga can asali ba, sai dai gwanjo. Sabon duk da aka saya ƙiran Najeriya ne, ko Najeriya aka ƙerowa. Dama za a ƙero 'yan Najeriya, dama za a ƙero musu nasu daban. Rubabbe ana sawa kafin a jona shi nan ya ɓalle. To a nan za ka zo ka sayo can, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. In matsayinka ya kai inda ake ƙere-ƙere, wanda za a ƙera a kai Ingila, ka ce na son ɗaya. Ko wanda aka ƙera za a kai America, ko wanda canan ta ƙera za ta yi aiki da shi a garin, to irinsa za ka sayo. Sai kenan ka sayo mai kyau, amma ba za ka duba mai kama da shi ka je ka sayo ba. Lan tanalul birra. In wannan ya gagara ya fi ƙarfinka, ba za ka iya kawo sabo ba, ko babu hanya, ko babu kaza, to shi kenan sai ka je ka samu Belgium ɗin mai kyau. Sai insha Allah, Allah ƙarfi na kenan in sayo gwanjo in kawo, ka yi haƙuri, ƙarfi na kenan, kai ka sani shi zan iya saye tun da gwanjon ma 280,000 ko ɗari ne na ce da 180, to 200 kenan. Yanzu ya ninku, ya ƙaru dai ko bai dinku ba. Sai to kaga Allah gwanjo na samu. Can ka koma ɗaki kai kabbara kana nafila kai ta ce Allah ka ga gwanjo na samu. Gwanjo na sayo. Muna ga gwanjon ya fi aminci tsakani da Allah, har ga Allah a raina ya fi aminci. Allah gashi da so samu ne in sayo sabo gau irin wancan wanda yake mai tsadan, mu ga kwana nawa zai. Sau da kana nin nafiqatu bil jihadi. Don haka kuɗin makaranta, duk wanda ana bin sa kuɗin makaranta bai biya ba, zai biya lahira.
Duk uban da aka tafi da kuɗin makaranta a makaranta an yi dukkan komai ya zama baka biya ba, za ka biya lahira. Wai me yake da sunan da wata ya ce kama da yana dariya ka ci kuɗin banza, wallahi za ka biya lahira. Kila sai an kai an baka ana bin ka kuɗi kaza, a bi mutum kuɗi dubu kaza ta inda a yanzu ana kallon ba zai iya biya ba, ce to zai biya lahira. Ba wanda ya sai yafe masa. In an yafe masa sai dai a gudu a bashi kawai saboda ɓata lokaci, sai dai a biya lahira. Ya biya lahira. Saboda kana fil jihadi aw tarkihi ko barin kuɗi da fil jihadi dai ga na Haruna. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 4516 fi sababi nuzuli hadhihi al-aya. Dalilin saukar da wannan aya an Sulaiman qala sabi'tu Aba Wa'il an Hudhaifah radiyallahu anhu qawluhu ta'ala wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila at-tahluka qala nazalat fi an-nafaqa. Ba wai in an ga haɗari ba a faɗa ka koma baya baya wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Asalin ilqa'in hannu a halaka kuna kallon aiki ba za a ba da dukiya ba. Ana kallon ana sallah a rana ko a ruwa, kowa ya kankara gidansa, ko kuma mutum na kallo ana sallah akan titi, kowa ya gwammace zo da dardumarsa ya shimfiɗa akan titi. Alqaitum bi aidikum ila tahlukati. La budda ku nemi gidajen da suke makotaka da wurin ɗin, a bi su sannu, ko da za su ninka kuɗi ba za su yi albarka ba. Kan ma ku damu ku ba su kuɗin in akwai, ko saya ba tsada, aljanna ake nema. To saboda haka nan in an yi haka ko ba kun jefa kanku ga halaka, a ce kullum za ku dinga sallah akan titi sai an tsare kan titi. Akwai haɗari haɗari ma, don da tsare kan titi na al'umma kaman ƙwace ne aka yi. Wanda ya sallah kuwa inda aka kwata, wasu mazhabobin su kan ce bai da sallah. In kai sallah akan inda aka kwata to baka da sallah. Fi sabilil khair la tarka mai ko la tatrukul infaqa, wal ma'ana la tatrukul infaqa, wa kada ku bar ciyarwa fi sabilil khairi wal jihadi, fa yu'addi dhalika bikum, wannan zai kai ku ilal hilaki. Don abubuwa za su taɓarɓare, abubuwa za su tsaya. Li'annahu yuqawwil aduwa, dan wannan yana ƙarfafa makiya Allah. A ce a kalle ku talakawa. Ai kaga ba a ƙirga ko yanzu me yasa ake kallon mu ba komai ba? An san masallatan mu bai fitar da miliyan 100 a lokaci guda. Masallatai masu fitar da miliyan 100 take a asusun su kila ba masu an je banki ba. Ba su fi 50 a cikin garin Kaduna nan ba. Muhammadu. Da akwai mai kafet, akwai mara kafet. To maran kafet ne mai tsula-tsula a ganka a nan a ganka a can. Sun fi 50? Ƙarshen ta sai kaga Kano ne ake cewa wurin kuɗi wurin kuɗi, da ƙarshen ta sai kaga masallacin da kyar wata rana sai kaga za a yi sallah baka nan zo. Da jama'a kun ga dai kun ki sayan mai, kun ki ba da sadaka a sayo mai, gashi za a kira sallah ba mai. Shi Allah wadaran naka ya lalace. Cike daga mai gida biyu, mai gida uku, mai wane ne, kuɗin haya, ɗakin da yake shiga kuɗin haya ya kwana, ƙarshen ta sai ya kwana a ɗakin 150,000. Amma ga masallacinsu babu hasken da za a yi sallah. Babu hasken da za a yi karatun Alƙur'ani. Ku tafi ba wuta yau. To me za mu yi da kuɗinmu? Na za mu yi kuɗinmu na buki ne. Ka zo kai kallo ranar auren da 'ya'yanmu ko ranar da za mu yi aure. Kuɗinmu na can. La'annahu yuqawwi al-aduwa. Shi yasa ce wa'annan ba hisa ba wancan gari.
Wai an rusa masallaci, an sa foundation sosai mai suna foundation, shi ma ya kai kafa 5. An kawo rodi, an fitar da fila-fila, za a da alaman za a ɗora sama. Suka je suka yi mata ce kai lalataccen mutum a Najeriya koma baya yau shine ike gini har da rodi da abun nan, to mu me ya kamata mu yi gini da shi? Mun yi sakaci yau Bahaushe da yake gina masallaci har da rodi da dutse. Kai mun yanzu aka je aka yi mitin, to da ana ba da baikon kaza, ana ba da bai kaza, daga yanzu ɗan da aka haifa ma sai an masa rijista. Kasar rijistar na kuɗin shiga ne. Za a masa rijista kuma zai dinga biyan kaza kaza, shi ma sai ya kawo baikonsa. Nonon da yake sha sai an masa kiyasin ya sha nono na kaza, don haka za a raba 10 nonon da ya sha a satin nan a kawo shi wurin bauta. Tun da Bahaushe ma ya tashi lalataccen halitta a Najeriya. Idojin ɓangaren addini, ka bar mutum da ya ci gaba da fankama da menene. Wasu na ce wallahi fankaman ma inda ake ba kuɗin ake da su ba. In an duba wa'ancan ta hanyar jirgin sama za ka gano. Mutum nawa ke da jirgin sama? Wancan ko kare ma an masa jirgin sama. To nuna talaka ne. Ai ba riga ne kuɗin ba. Wanda kake gani ba wani attajiri ce malam almajiri ne a kuɗi. Masu kuɗin ƴan tsirari ne. Sai dai Malam Bello yana nan zai ce a'a malam suna fata kuɗi, kai ne baka sani ba. Yi ƙididdiga, yi buga min ƙididdiga, ce to ya ba zan iya ja da shi ba saboda shi ya fi ni shige shige. In sallama masa haka. Wannan na ƙarfafa maƙiya a kanmu, na sa maƙiya su yi wannan fa ƴan ƙauye ne ke faɗin wannan magana. Malam, ba na jin ku a gari ba sun yi wani sake yunƙuri tun da wannan ai wa'azi aka yi musu. Mu ma nan da mu wasu ne da zai zama wa'azi a gare mu. In kuna shakka ma na ku zo ku same ni a koyin gaya muku gari. In haɗa ku da wanda zai kai kuma wurin gini. Wanda aka faɗi wannan magana kan shi. Sai dai kallo, sai dai kabbara. Kabbara ma ba Allah akbar. Kabbara kanta da ake ba mai daidai Allah ba zai iya yi Allah. Bi tarqiqil lam. Li'annahu yuqawwi al-adu alaikum. Wa ahsinu. Ku gyara, ku yi ihsani. Ku bauta wa Allah da ihsani ka annaka tara ka annakum tarawnahu. Dan an zo bautan Allah, sallah ce, kayi sallar da kila daga wannan kayi kenan. Ba abun mamaki ba mutum ya sallar isha ba zai taso wahi ba. Ko a masallacin na an sha samu, an samu a mata, an samu a maza. Wanda ya sallar isha bai yi ta asubahi ba. Muna da su. To kawo ko yanzu in za mu yi sallar isha kenta amma yi ta irin ta ƙarshe ba shaf shaf ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana karabkiya. Ikisidullah bin nafaqa. Ku nemi yadda Allah da ciyarwa da wacce kalma shamila ce aka kawo ta nan ke bi. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah na son mutane masu kyautatawa. Suna gyara tsakaninsu da mahaliccinsu. Suna gyara tsakaninsu da bayin Allah da aka halicce su tare. Suna gyara sana'o'insu su yi mai kyau. Ai inna Allah yuhibbuhum wa idza ahabbahum yusibuhum. Thumma zakara wannan a can yake ko a nan yake? Ka gaji kenan. Ya ga sharhin can. Shi a can yake. Eh? Ya ga dogon na ce dama ka in shiga a tsauka za mu je abin nan. Kaga da kun mari da ya mari kenan. Inda dai kun nuna ajazu. Shu'ur bil ajazu ko bin naqas.
Ake kawai a can yake. To yi ta tafiya. Abu da rana ita ɗin za ta zo, sai dai an mun mutu. Kuma ma lokacin na sake hutawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.